نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka, insha Allah, na Hisnul Muslim min Azkaril Kitabi was Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'idu bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma yin aikin daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da yafiya da jinƙai zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu. Muna ƙara roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Fitintunu da muke fama da su a wannan ƙasa, abin da ya shafi harka ta tsaro, Allah ta'ala ya nuna mana ta. Waɗanda alhakin ke hannunsu, Allah ta'ala ya ba su ikon ƙoƙarin kawo ƙarshen abin da izininsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka rasa ransu a cikin wannan, musamman a kwanakin nan, Allah ta'ala ya yi rahama zuwa gare su. Muna kuma aiki da dama mu miƙa ta'aziyya zuwa ga masarautar Argungu da jihar Kebbi gaba ɗaya bisa ga abin da ya faru a garin na waɗanda suka huɗu da ake cewa 'yan Lakurawa ko. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya sa dukkan fitina da musifa su ƙare a kansu. Mu kuma gaba ɗaya Allah ta'ala ya kare mu. Kunci da ake ciki da ya shafi na yunwa da talauci, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana. Allah ta'ala ya wadata kowa da halal na abin da zai ci da abin da zai sha da magani da wajen zama da kuɗin makarantar 'ya'yansa. Waɗanda alhaki ke hannunsu, kullum a riƙa tunawa cewa mafi girman responsibility na gwamnati a kowane level ne, ko ƙaramar hukuma ko jiha ko ƙasa, constitutionally shine security da kuma walwalan jama'a, kamar da yake cikin constitution na Najeriya, section 14 subsection 2 article B. Babbar manufar samar da gwamnati a Najeriya a kowane mataki shine don a yi wa mutane manyan abubuwa guda biyu. Bayan biyun nan, duk wani abu ribar kafa ne. Na farko shine tsaro, ya zama kowa yana da aminci. Na biyu kuma shine walwalan jama'a. Shi yasa the primary responsibility of government is the security and welfare of its citizens or of the people. Wannan su ne mafi muhimmanci. Duk wani abu koma bayan tsaro ne da walwala. So kula ga wannan, duk inda mutum yake da mulki a hannunsa, wajibi ne ya tabbatar da jama'ar da ke karkashinsa tsaronsu da walwalansu an magance musu.
Shi yasa duk ƙasashen da aka ci gaba za ka ga gidaje ake yi ma na abinci na marasa ƙarfi. Yanzu ka je kamar Saudi Arabia ko ka je ka Egypt ko wani abu, za ka ga wurare akan ware wanda bai da ƙarfi ya je a bashi abinci ko tallafi. Wanda ya gama karatu bai da aikin yi, ana ɗan bashi ɗan allowances, ɗan stipend. Don me? Don ya yi ƙoƙarin biyan bukatunsa na dole. Saboda in aka samu talauci ko kuncin rayuwa da rashin imani, to kuma sabon Allah da kuma yin laifuffuka na sace-sace su yawaita al'umma. Abin da ke hana wanda bai da shi sabon Allah a mafiya yawan lokaci imani ne da Allah, sai maka linzami ya hana ka saba wa Allah. Allah ta'ala ya taimaka waɗanda al'amarin ke hannunsu a ga an magance irin waɗannan ko an takaita su gwargwadon yadda Allah ta'ala ya ba da iko. Yau da ikon Allah muna za mu tashi akan darasi na nawa? Haba ustaz. Haba, kamar wanda ka je hira ko aka je, haba ustaz. Yanzu kuna jin magana da ke faɗa? Darasi na nawa? Sai ka faɗa kowa ji yanzu. Da Allah kun ji? Malam Umar, ka san fa kai sunan kakana ne na wajen mahaifiya. So idan kana yadda ina tsokanan ka fa abin zai maka yawa. Darasi na 41. Faɗi mu ji.
Darasi na 41.
Ka san mu muna tsokanan kakannu ko ba haka ba? A gabanin fara karatu muna maraba da ɗaya daga cikin yayunmu kuma manya-manyan malamanmu da ke karantarwa a wannan masallaci, a Sheikh Haruna Isa Mubi, hafizahullahu ta'ala, da a nan garin an fi saninsa da Five Alive. Allah shi gafarta malam. Mu kuma a shekarun baya, kamar shekara 34 da suka, 35 da suka wuce, a North East mun fi saninsa da Fasa Giwa ko kuma Fasa Kwai, duka akwai wannan sunan. Malam shi yake yin tafsiri a wannan masallaci ranar Talata, kuma ya ɗauki lokaci bai da lafiya. Muna aiki da wannan dama muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alkayyum, Allah ya ba wa malam lafiya. Rashin lafiya da yake ciki, Allah ya sa zakkan jiki ne. Allah ta'ala ya sa wannan ya zama kafara na zunubansa, kuma Allah ta'ala ya ɗaukaka darajarsa dalilin wannan jinya da Allah ta'ala ya ɗora masa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa da iliminsa albarka. Allah ta'ala ya ƙara albarka a cikin zuriyarsa. Hidima da yake yi wa addini, Allah ya karɓa a matsayin ibada. Aka makalla muna addu'a da gare ka da cewa nas'alullah al-azim rabbal arshil azim ay yashfiyak. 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 Mun ji daɗi da muka ga malam har ya samu hutowa yau. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya a karamakalla, Allah ya ƙara lafiya. Jama'a da yawa a nan suna son ka don Allah, kuma suna maka addu'a ta alkhairi. Allah ya ƙara lafiya a karamakalla. Na biyu, akwai ɗaya daga cikin matasanmu masu son addini da ya taso takanas ta ƙasar Ghana don ya kawo mana ziyara a majalisin nan. Kamar yadda da yawa sun sha zuwa daga Nijar, Ghana, Kamaru da makamantansu ana karatu da su. Gabanin na shigo masallaci, Abdulrahman ke gaya mun cewa ya shigo daga Ghana musamman, kuma gobe zai bi jirgi ya koma. Sunansa Malam Abdullahi Uthman ko Alifa? Malam Abdullahi Uthman Alifa ko? Labarin da na samu, har ya buɗe kamfani a Ghana, sunansa Pantami Enterprises. So saboda ƙauna. To Allah ya ƙara albarka. Lada da Allah yake bayarwa na wanda ya ziyara don Allah, Allah ya baka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara kasuwancinka da bureau de change naka albarka. A tafiya da kai ta ziyara da kuma majalisin ilimi, duka alheri da ke ciki Allah ta'ala ya baka. Babu laifi ka tashi ka tsaya sai kai sallama, yan uwa su ganka ko? Insha Allah. Daga Accra, Ghana ko? Ai ba su ji ka ba, sai ka sake. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu gaisa ko?
Assalamu alaikum rahmatullah. To muna barar zuwan ga ko Allah ya maka albarka, Allah ya kara wa iliminka da kasuwancinka albarka, mu ma Allah ya kara namu albarka. Ustaz, sai mu shiga karatu ko? Za mu tashi darasi na 41. Yau muna 5 ne ga Rajab ko? Hijira shekara ta 1440 da 40 da nawa? Da shida, na'am, da 46. Don haka muna da kasa da kwana 56 zuwa ga Ramadan. Muna addu'a, Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allah ya kai mu cikin watan Ramadana a cikin imani. A ramma, idan ka gane inda za tashi, ustaz, sai ka fara. A babi na nawa ne?
Na 129.
Babi na 129, a cikinsa kenan muka yi kwanan jeji, shine al-istighfar wa tauba, babi da ke bayani akan istighfari da tuba, wanda mun yi magana a kansu a sati da ya gabata, cewa istighfari ya zo sau nawa a Ƙur'ani? Eh? Da kalmomin da aka yi ishtiƙaƙi daga cikinsa. A'udhu billahi. Ai na ce ko 32 ko? A tauba kuma da kalmomin da aka yi ishtiƙaƙi daga cikinta ya zo sau 87. Irin wannan sai a riƙa zama da alkalami, duk wani fa'ida muhimmiya mutum ya rubuta, in ya haddace ta kuma sai ya goge ta, kada ya batta. Ba a rubuta fa'ida ilmiya ga ɗalibin ilimi kuma ya batta a wurin. In ya batta zai wahala ya haddace, amma in ya tabbatar da zai goge, to insha Allah ta'ala za ta zauna a cikin memorinsa har abada da izinin Allah. Muna cikin babi na 129 kan hadisi na nawa?
251.
Hadisi na 251. To bismillah, babin istighfari da tuba. Qala al-musannif rahimahullah, mai wallafa wannan littafi Allah ya masa rahama ya ce, na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون الرب من العبد في جوف الليل الآخر، فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله في تلك الساعة فكن. وقال صلى الله عليه وسلم:
Sallallahu alaihi wasallam.
أقرب ما يكون الرب
أقرب ما يكون الرب من العبد
من العبد في جوف الليل الآخر
في جوف الليل الآخر.
فإن استطعت أن تكون
فإن استطعت أن تكون
ممن يذكر الله
ممن يذكر الله في تلك الساعة فكن.
في تلك الساعة فكن.
وقال صلى الله عليه وآله وسلم, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce, aqrabu ma yakunu rabb min al-abd fi jawfil layl al-akhir. Mafi kusanci da bawa yake kasancewa zuwa ga mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala shine a cikin tsakiyan dare, ƙarshen dare. Fa in istata'ata, idan ka samu iko, an takuna, ka kasance, mimman yadhkurullaha, daga cikin masu ambaton Allah, fi tilka sa'a, a daidai wannan lokaci, fakun, ka yi dukkan ƙoƙarin da za ka yi ka kasance a cikin masu ambaton Allah. Wannan hadisi riwaya ne na Amr ibn Abasa radiyallahu an, iya cikin Sunan na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi ne na 3579. Kuma Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah a ta hakikinsa, bayan ya duba isnadin, ya tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake mai kyawu, bi ma'ana ana iya kafa hujja da shi. Muhallu shahid shine aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi, mafi kusanci da Allah mahalicci. Ar-rabbu da Hausa shine wanda ya halitta, ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicci duk duniyar da muke cikinta a yanzu, shine Rabbul Alamina, mahalicin universe. Abinda Bature ke cewa universe. Universe ya hada sammai bakwai da kasai bakwai da duk abin da ke cikinsu, to Allah ne ya halitta. Wani yana iya cewa ai wannan yadin wani ne ya yi shi, kamfani ne ya yi shi. Yasa Ƙur'ani da ya zo da ya kira maka Arrabu, bai ce Allah kawai Alkhalik ba ne. Akwai wasu sunayen Allah na daban. Akwai Alfatir.
Allah alfatir ne kuma albari ne. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir, lahul asma'ul husna, kamar yadda yake cikin Hashir aya ta 23 da 24. Don haka in ka ce alkhaliqu sunan Allah ne, amma bayan nan akwai albari, shine wanda ya kera wannan. Shin shi yayi raw materials din ko kuma ya ɗiba ne? Waye auduga da aka yi? Ai Allah ne auduga. So a kenan wanda ya wannan ba ai halitta yayi ba, abin da Allah ya halitta ne ya sarrafa shi daga wani hali zuwa wani hali. Shi yasa ba a cewa wanda ya kirkira, sai a ce manufacturer, wato wanda ya sana'antar da shi. Shi kuma Allah albari ne. In an ce albari, shine wanda ya originating creation. Shi Allah ya yi halitta ba tare da ya kwaikwayi halitta a wajen wata halitta ta rigaye shi ba. Kuma shi sinadarin halittan baya bukatan wani ya bashi, shi ya yi sinadarin halittan kuma ya halittan. Amma mu yanzu in mun gina masallaci, sai mun ɗauki simintin da Allah ya yi, mun ɗauki ƙasar da Allah ya yi, mun ɗauki ruwan da Allah ya yi, mun ɗauki asalin na'ura da aka yi daga fenti, sai mu kwakwaba, sai mu gina. Amma ba ma yin raw materials ɗin, muna ɗaukan abin da Allah ya yi ne. Shi yasa siffa ta Allah ba ta kare akan alkhaliqu kaɗai ba, a'a, shi Allah albari ne, siffa ce tasa, shine yayi creating abin da ya creating without copying from another previous creation. Babu wata halitta da Allah ya kalla ya yi nasa, kuma babu sinadari da ya ɗauka ko raw materials na wata halitta da ya zo ya kera nasa. Mafhum? Don haka an rabbu, cewa Allah mahalicci, daga cikinsa akwai cewa mahaliccin da shi ya yi hatta raw materials na halittan da ya yi, kuma bai kwaikwayi wata halitta ba da ya yi, don babu halittar da ta riga ya tasa balle ya kwaikwaye ta. Mafhum? Don haka mafi kusancin da bawa ke kasancewa da mahalicinsa, minal abdi, daga bawa, shine fi jaufin lailil akhir, wato a cikin duhun daren ƙarshe. A magana mafi inganci shine a raba dare kaman gida uku, to mafi na ƙarshen shine mafi daraja. Kaman a yanzu farkon dare yakan fara ƙarfe nawa? Misali mu ce 6:30. Karfe nawa alfijir ke ketowa? Na'am, 5 da kaɗan. To yanzu idan ka ɗauki misali ka ce daga 6:30 zuwa 5:30 na asuba, awa nawa ne tsakani? Akwai 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Kana da awa 11. Awa 11 sai ka yi divide by 3, ka raba ta gida uku. In ka raba awa 11 gida uku, kana da nawa? Kaga kana da awa 3 da wani ɓangare, kamar minti 20 20. To sai ka ɗauki ɓangare biyu na farko, awa 3 da minti 20, awa 3 da minti 20, ka haɗa su, ya zama nawa? Awa 6 da minti 40. Sai ka ɗora awa 6 da minti 40 a kan ƙarfe 6:30 na yamma, zai baka nawa? Zai baka kaman 1 saura minti 10 ko? To daga wannan lokaci, ka banka ce ɗaya da ‘yan kai ɗaya har zuwa asuba, iya da daraja a dare. Idan kuma asuba ta kusa fitowa, to shi kuma yana da additional fa'ida a daren. Shi yasa ƙur'ani ke bayyana mana a ƙarshen dare mu ba shi muhimmanci, ya zama wannan jaufin layl, ƙarshen dare ɗin, yana da tsada matuƙa da gaske. Lokacin karanta ƙur'ani, lokacin yin sallan nafila, sannan lokaci ne na istighfari zuwa ga Allah. Shine wal mustaghfirina bil ashar, kamar yadda yake cikin Ali Imrana, ƙarshen aya ta nawa zai zama? Ƙarshen aya ta 17, ya ce wasabirina wasadiqina wal munfiqina, sai ce me? Wal mustaghfirina bil ashar, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah ya ce su ne mutane da suke masu haƙuri.
Masu gaskiya, masu ciyarwa, siffar bayin Allah na ƙwarai. Sai ce kuma masu neman gafara Allah a lokacin yin suhur, shine irin kaman ƙarfe 3 zuwa 4 zuwa wayewan gari ko fitowan alfijir. Wallahi lokaci ne mai matuƙar tsada. A wannan lokaci duk yadda muka gaji, ko ba ka da lafiya a kwance, ka yi ta istighfari, ka yi ta istighfari, ka yi ta roƙon Allah ya gafarta maka. Istighfari na da matuƙar muhimmanci, ba wai ga wanda suke sabon Allah ba, ga masu bin Allah ma muna buƙatar istighfari. Shi yasa ya ce wal mustaghfirina bil ashar, masu neman gafara a daidai lokacin suhur. Kuma ya ce wa bil ashari hum yastaghfiruna, aiko kamar cikin Zariyat aya ta 18 zai zama. Yace wa bil ashar, a wannan lokacin suhur din su bayin Allah na ƙwarai suke neman gafara ta Allah. Su ba masu ma istighfari kadai, wa bil ashari hum yastaghfiruna, suna yi ne ko da yaushe. Akwai wasu qualities a rayuwa, idan kana so ka yi nasara, ka yi ƙoƙarin riƙe su. Insha Allah duk abin da kai a rayuwa za ka yi nasara. Na farko, uwa uba, damuwa da karanta ƙur'ani, sauraron karatun ƙur'ani, fahimtar ƙur'ani, aiki da ƙur'ani. Na biyu, biyayya zuwa ga iyaye, uwa da uba, a rayuwarsu da bayan sun koma zuwa ga Allah. Na uku, istighfari, musamman a ƙarshen dare ɗin nan. Kuma istighfari na haƙiƙa, ba wai irin astaghfir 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 astaghfir, a'a, na haƙiƙa. Irin wannan astaghfir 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 shine Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi yake cewa istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Shi kansa istighfarin da muke, wani lokaci shi ma dace a zauna a masa istighfari, saboda ganganci ne. Shi istighfarin ya cancanci a masa istighfari shi da kansa. So mu zama masu istighfari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na huɗu shine kar ka yi wa kowa sharri a rayuwa. Duk yadda kake, kar ka yi sharri ga wani. Sharri ko da harshe, ko da ido, ko da hannunka, kar ka kulla sharri kwata-kwata. Kuma in kana da iko, kar ka saka sharri da sharri. Duk wanda ya maka sharri, ka bashi da Allah, ka ga yadda zai kare shi. Kar ka saka sharri da sharri. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Wannan suna daga cikin muhimman al'amura. Akwai wasu bayan su da duk wanda ya riƙe su, insha Allahu ta'ala zai yi nasara. Allah shi samu wanye lafiya. In mutum ya riƙe, da ikon Allah zai nasara. Mafhum? Tayyib. Fa in istata'ata an takuna mimman yadhkuru Allah, idan ka samu iko ka zama daga cikin, ka zama mai ambaton Allah fi tilka sa'a, a wancan lokacin, saboda ƙarshen daren iya da data ba masu iya bautan Allah fa a dare sai mutum mutanen da Allah ya musu baiwa. In mutum ya Allah ya masa baiwa da yi, nishaɗi yake yi, yake ji a ibadar dare, nishaɗi zai riƙa ji. Amma wanda bai da baiwar, zama yake yana mamaki mutum ya yanke bacci ya yi sallah, yana mamakin a yanke bacci wai ana istighfari. Kuma kamar da nake gaya muku, ita fa bautar Allah, in Allah ya sawwaka maka, ba ta da wahala. To yadda wani yake mamakin ka a bautan Allah, kai kuma a daidai lokacin kana mamakinsa a sabon Allah ko a sharholiyar da ba ta da amfani duniya da lahira. Shi yana mamakin za ka tashi a ƙarshen dare ka bauta Allah, amma zai iya ɗaukan kuɗi daga nan ya tashi ya tafi Ingila, ya tafi Manchester kallon ƙwallon kafa. Duk wahalan airport ɗin nan da screening ya yi, process na visa ya yi, ya nemi kuɗin ticket, ya nemi kuɗin hotel, ya je ya zauna, ya je shiga stadium din, kuma ana bubbuge shi. Saboda in ba harkar Allah ba ka tara jama'a da yawa a zauna lafiya. Yanzu muna zaune a nan, kowa yana nutse, amma an ƙwallo ne, sai Allah ya jarabe ka zauna kusa da wani ƙato ƙaƙƙarfa, duk ƙwallon da aka buga sai ya buge, sai ta haka haka, sai ta haka da kafa su, shi ma yana buga ƙwallon, wai zai ci ƙwallon, sai ya ga shi kamar mahaukaci. Ka je ya yi ta maka duka a wurin, kuma shine seat ɗinka da aka baka, kuma stadium ne ya ci gaba da maka canja. Kuma ka je wannan wahalan, team ɗin da kake goyon bayan su kuma sai a yi wasan a yi nasara a kansu, asara 10 da 40. Amma idan ya dawo kace a tashi a dare, sai ce, "Wallahi ni haka Allah yi ni, ba na iya tashin daren nan, wallahi ni haka Allah yi ni." Kai ka ji wa Allah ƙarya.
Wai har miƙa yake, wai shi ba zai iya tashi, wai tun asali haka Allah ya kera shi. Ba wa Allah ya haka. Wai miƙa ya ce wai shi haka Allah ya yi shi. Babu wanda Allah ya haka, sai dai kawai ka bar shaidan yayi nasara a kanka. Mafhum? Tayyib. Don haka duk yadda rayuwa take, mu riƙa tashi a ƙarshen dare muna cin riba. Ka sanya alarm. Abubuwa na zamani yanzu, in baka da majuriya tashi, a wayarka akwai alarm da kake iya sawa, a agogonka akwai al'amura da dama kana iya da su farkar da kai da ikon Allah a bacci. Wani ma agogon na ɗaki ake babba da yake ƙara sai ya tashe ka. A riƙa dagewa a tashi. Kuma aka sa alarm ɗin, kar kuma yayi kuma a tashi a matse shi a bacci. Haka ake yi, kuma an sanya sai a matse, sai a kakkashe, sai da safe ce alarm ɗin nan fa kaman ba a mafarki yayi, ba mafarki ba, kai kashe shi. Kai ka ba wani da a mafarkin da gaske yayi, ka cuce shi, ya maka abin da bai maka amfani ba. Sai mu dage mu riƙa tashi muna ibada. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah shi jikan iyayenmu da malamanmu. Mafhum? Tayyib. Hadisi na 252 a Hisnul Muslim. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء. وقال صلى الله عليه وسلم:
Sallallahu alaihi wasallam.
أقرب ما يكون العبد
أقرب ما يكون العبد
من ربه وهو ساجد
من ربه وهو ساجد فأكثر الدعاء.
فأكثروا الدعاء.
قال المصنف رحمه الله, mai wallafa wannan littafi ya ce a hadisi 252, wa qala alaihi salatu wassalam, fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, aqrabu ma yakunu al-abdu, mafi kusancin da bawa zai kasance zuwa ga mahaliccinsa Allah, min rabbihi, zuwa ga mahaliccinsa, wa huwa sajidun, shine a lokacin da yake cikin sujada. A lokacin da kake sujada shi yafi kowanne kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Fa akthiru du'a, ku dage ku yawaita yin addu'a a wannan lokaci din. Babu lokacin da bawa ke kusa da Allah kamar lokacin da yake sujada. Wannan hadithi shi ma ingantacce ne, hadithi ne na Abu Huraira radiyallahu anhu, yana cikin Sahihu Muslim, hadithi na 482 ne. Me alakar wannan da na baya? Na baya ya ce aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi fi jawfil layl al-akhir. Wannan kuma ya ce na cikin sujada. Shi wanda ya ce na daren iya magana akan zamani ne. A awa 24, ƙarshen daren shine kafi kusa da Allah, kuma shine lokacin karɓan addu'a, lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake saukowa zuwa ga sama ya tambaye ka, ya ce wake da addu'a ya roƙa na bashi. Nuzul da ke dacewa da matsayinsa Allah subhanahu wata'ala. Mafhum? Tayyib. A nan kuma ba yana magana akan zamani ba ne, yana magana akan hali ne. Wancan akan azzaman ne, zamanin to ƙarshen dare, halin kuma shine a lokacin sujada. So wanda kuma ya fi shine wanda za ka haɗa zamanin da halin, a ƙarshen daren kuma ka yi sujada kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan ya amsa maka. Ga dare ga sujada. Dare fa lokaci ne mai matuƙar muhimmanci. Bahaushe ya ce dare mahutar bawa, sai kuma ka ƙara da ta ce dare lokacin roƙon bawa zuwa gawa ga mahaliccinsa. Dan dare babban al'amari ne. Ya ishi dare daraja cewa a cikinsa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi Isra'i da Mi'iraji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram a Makka ila al-masjidil aqsa da ke Palestine a yanzu. Ayar farko a Isra'i, kaga a dare aka yi Isra'i da Mi'iraji, kuma a wannan daren aka ba mu wannan salloli guda biyar da muke yin su. Duka me ke bayyana maka? Darajar dare. A darajar a cikin daren Annabi Muhammad sallam ya gana da annaba irin Annabi Idris, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa da makamantansu, duka a dare ya gana da su. Sannan a cikin dare Allah ya saukar da Lailatul Qadr.
Da ke da sura sukutun da guda, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Duka wannan a cikin dare ake. Mu ma a ba mu rabonmu a cikin daren Allah yake karɓan addu'a fiye da kowane lokaci. Sau nawa Allah ya kira dare a Ƙur'ani, Ustaz? Don ka gane muhimmancin dare, Allah ya kira shi a Ƙur'ani sau 92. Sau nawa? 92. Rana fa? Sau 57. Ka san al'amarin da Allah ya kira shi sau 92, ai babban al'amari ne. Kuma ka ga darajar dare, yadda Allah ya ta rantsuwa da dare. Wallaili idza yaghshaha. Misali, wannan misali ɗaya ne. Allah ya yi ta rantsuwa da dare da siffofi da dama, saboda dare na daga cikin manyan halittun Allah subhanahu wa ta'ala da yake rantsuwa da su don mu wa'astu da su. Don haka mafi kusancin lokacin da bawa yake kasancewa kusa da Allah shine wa huwa sajidun, alhali iya sujada. A sujada ya halatta a yi me? A yi addu'a. Shi ta ce fa'akthir du'a, ku yawaita addu'a. Abin da aka hana a cikin sujada da ruku'i shine karanta Qur'ani, kamar yadda hadisi ya zo da cewa nuhitu an aqra al-qur'ana raki'an aw sajidan, fa amma ar-ruku'u fa azzimu fihi ar-rabb, wa amma as-sujudu fajtahidu fi ad-du'a fa qamnu ay yustajaba lakum. Hadisi riwaya na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu a Muslim, hadisi 495, sai kuma riwaya na 499, afwan, 499, sai riwaya na 480, kuma riwayar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Dukka suna magana ne akan hana karanta Qur'ani a cikin ruku'i in an riƙe gwiwa, ko sujada an sa goshi da sauran gabbai a ƙasa. Mafhum? Tayyib. Cewa ba a karanta Qur'ani an hana, sai dai ijtihadi na malamai, akwai wanda suke iya ga in an yi kaman ɗauki addu'a ce a Ƙur'ani, suna ga za a karanta. Wannan matsala ce khilafiyya da malamai, Allah ya musu rahama, suka ƙara wa juna ilimi a ciki. Mu duba al-mawsu'a al-fiqhiyya, volume na 11, namba na 172, sun yi magana mai tsawo a kai na akwalul ulama cewa idan karanta ƙur'anin ya zama addu'a ne, ana iya yi ko ba iya yi, kamar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, ko rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab, ko rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina. Irin waɗannan addu'o'i, adiya qur'aniyya, shin ana iya karanta su ko ba a karanta ba? A mujalladi na 11, namba 175, al-mawsu' al-fiqhiyya suka ce ana da fahimtar ana iya karanta su in dai addu'a ne a sujada, ba a ruku'i ba, don wanda ya karanta ya karanta ne don ya yi addu'a, ba don ya karanta ƙur'ani ba. Kawai ya ari larabcin ƙur'ani ne da mu'ujizan kalmomin ƙur'ani sai ya karanta don ya yi addu'a. Wasu malamai suka karanta babu laifi abin da ake cewa kamar a ce ikitibasi, shine kar ya kira ayar yadda take, sai ya yi wani ƙari a cikinta da zai zama ya mai da ayar kamar aron larabcinta ya yi. Kamar rabbana atina, sai ka ce allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga wannan ba Qur'ani ba ne. Ko kuma maimakon rabbana hablana min azwajina, sai ka ce allahumma hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Kaga iktibasi nan da kai, ka ari wani ɓangare ne na larabcin Qur'ani sai kai aiki da shi. Ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare ba larabci ba ko bai halatta ba? A ce mutum bai jin larabci, yana kuma so ya yi addu'a a sujada, shin ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare koma bayan larabci, kamar Hausa ko Fulatanci ko Kanuri ko Yarbanci ko Ibranci ko Tangalanci ko wani abin da ya kama da haka, ko ma Turanci, kai ko Faransanci? Ya halatta a yi ko bai halatta ba? Ita ma matsala ce khilafiyya, bi ma'ana magabatanmu sun ƙara wa juna ilimi a kai. Idan muka duba almausu alfikihiyya, mujalladi na 11, namba na 171 zuwa 173, shine shafi guda uku, sun yi magana mai tsawo akan shin yana halatta a yi ko bai halatta ba. Abinda suka rinjayar, ga wanda bai jin larabci ya halatta ya addu'a da kowane yare a cikin sujada a sallah.
Ko kuma ga wanda larabcinsa bai nuna ba, wanda ake cewa ɗan dagaji. To idan mutum ɗan dagaji ne, kada ya je ta yin bullet a larabcin, to ya halatta ya da Hausa gabanin larabcinsa ya nuna, saboda ita addu'a ta mubtar idza da'a, kana sha'awan ka riƙa yin ta ne kana nutsuwa, tana ratsa jikinka. Shi kuma hatsarin yare, idan bai nuna a bakinka ba, sai ka riƙa yin maganar ba ta zama ta yaƙini, kai ma da kake faɗa kana kokwanto abin da ke zuciyar ka faɗa ko ba haka ba. To kaga abin da ake kokwanto ko yana da matsala cikin abin da ake faɗa. Akwai wanda ya taɓa zuwa wa'azi, muna ɗalibai a jami'a, ya zo wa'azi 1995 a university. Mai ke faruwa? Ya ce zai da Hausa, aka ce a sai da Turanci. Muna da wani tsari lokacin, saboda a jami'a muna da mutanen North Central kamar daga Kogi da yawa, mutanen Kwara da yawa, har Lagos, Ogun da yawa da suke zuwa, ba su jin Hausa. Sai muka mai da shi tsari, yawanci public lectures a jami'a sai da Turanci. Kuma lokacin ina ciyaman na da'awa 1996, muka tilasta ya zama shine standard, sai da Turanci. Da ya zo sai ya ce shi da Hausa zai, aka ce sai da Turanci, saboda muna da wanda ba sa jin Hausa, kuma yini da Hausan ya nemi ya raba kan ɗalibai a jami'ar musulmai. Sai muka yi ƙoƙari a adopting Turanci a riƙa yi. Da ya tashi zai sai ya ce, "To zan yi bayani cewa lecture nan ba zan yi ta da Turanci, amma da zato zan yi ta, don haka mai ji shi ma ya ji ta da zato." Aka ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "To ni ma da nake faɗa da Turancin ba ni da yaƙinin abin da nake nufi shi na faɗa, bari da samu yaƙinin haka aka fahimce ni." Ba sai ka gamsar da kanka abin da kake nufin haka kai ba. Ya tashi zai Larabci. Akwai ɗaya daga cikin iyayenmu ya rasu, Dr. AB Muhammad, da dama sun san shi, Dr. Baffa, ya karantar a biyu ke kuma har Cambridge University ya je ya karantar, masanin Turanci ne na hakika, har Cambridge University ya yi karatu akan Turanci. To shi ya iya Turanci na hakika, yana kuma shiga activities mu na MSS. So ni Allah ya sa yana tsananin ƙaunata, don har gidansa na kan je a cikin yana deputy vice chancellor, zai wahala ne kwana 3 bai gaicen gida ba. To shi in ya zo ya zauna a high table, in ana Turanci, duk inda ka yi bullet sai ya yi haka a jikinsa, haka za ga yana ta yi, sai ya riƙa haka ana kana kuskure Turanci sai haka. To wannan bawan Allah ya zo ya fara Turanci, amma na zato. Tun da ya fara, dokta Allah ya ji kansa, haka yake ta yi, haka yake, haka yake, haka yake ta yana ta fisga, yana ta fisga, haka yana ta fisga. Allah ya ji kansa. Can da ya buga wani Turanci, ya ce, "Allah putted us," wai past tense na put, ya ce put. Da dakta ya wani fisga, zai ce, "Da Allah tsaye da shi, tsaye da shi." Sai aka tashi aka tsaye da shi daga lecture da. So ala ayi halin, shi addini yana da sauƙi. Mu muna ɗalibai mun ce public lecture must be da Turanci, amma shi addini yana da sauƙi. In mutum bai iya Turanci ba, Allah bai ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Bakara aya ta 255. Allah baya ɗora wa rai. Magana mafi inganci, kamar da yake cin Almawsu'a Alfiqhiyya, volume na 11, namba na 171 zuwa 172 da 73, shine ya halatta a yi addu'a da wani yare ba Larabci ba. Daga cikin dalilan da malamai suka bayar shine kamar ayar da Allah ya ce, "Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum alal mala'ika," da ke Bakara aya ta 31 kenan ko? Allah sai ya ce ya ilmantar da Annabi Adam asma'a kullaha. Daga cikin tafsirin Ibn Abbas, ɗaya daga cikin tafsiransa guda uku, sai ya ce asma'a shine dukkan luggogi, dukkan yarurruka da muke yau a duniya na daga cikin wa allama Adam asma'a kullaha. Adam a lokacin da Allah ya karantar da Annabi Adam, thumma aradahum alal mala'ika ɗin nan, ya bijiro mala'iku duk yaren da kake a duniya. A lokacin a koya Annabi Adam, mu gada muka yi daga babanmu Adam. Sai suka ce asali dukkan wani yare daga wurin Allah yake, kuma shi ya ilmantar da Adam, don haka asalin luga daga Allah ne. Kula ga wannan, tun da asalin daga wajen Allah ne kuma ya koya wa Annabi Adam, wannan ke bayyana diversity namu na cewa kowane yare ana iya bauta wa Allah da shi, musamman cikin al'amura da suke ba ahkam ne ta'abbudiyya ba.
A cikin abin da suke ba ahkam ne wanda suke tauƙifiyya ba. Akwai abin da yake tauƙifi, ba zai ka karanta Fatiha da wani yare ba. Mafhum? A magana mafi inganci sai an koyi ta da me? Da Larabci. Na biyu, suka kafa hujja da ayat da ake cewa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, kamar yadda yake cikin Ibrahim ayata 4 kenan. Bilisani qaumi, kaga manzannin da Allah ya turo ma yakan turo su da yaren mutanensu, saboda mafiya yawan annaba zuwa ga kabila ko gari ake tura. Amma me yasa annabi mu bai zama Bahaushe ba? Don aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba da gari ne ko wata kabila ba, ga duniya ne gaba ɗaya. Don haka sai aka duba yaren da yake iya game duniya shine harshen Larabci, saboda shi risalarsa alamiya ne, universal message ne. Saƙon bai takaita ga wata kabila ba, ga duk duniya ne, kuma a duniyar ga dukkan mutane da dukkan aljanu, mutum da aljan ya shiga ciki. Irin waɗannan dalilai suka ɗauka cewa ga wanda bai iya ba yana iya yin addu'arsa da yaren Hausa ko Fulatanci ko Kanuri ko Yarbanci ko Iyamuranci ko any other language ko Faransanci ko Turanci, amma ran da ya koyi Larabci ya nuna, to sai a riƙa yin addu'a da me? Da harshen Larabci, wanda shine al'asul ɗin. Allah shi samu wanye lafiya. Sai a riƙa yi da Larabci. Mafhum? Tayyib, na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: إنه ليغان على قلبي وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة. وقال صلى الله عليه وسلم
Sallallahu alaihi wasallam.
إنه ليغان على قلبي.
إنه ليغان على قلبي.
وإني لأستغفر الله
إلى أستغفر الله
في اليوم 100 مرة.
في اليوم 100 مرة. وقال صلى الله عليه وآله وسلم, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, wa innahu, lalle, la yughanu ala qalbi, ana lullubewa akan zuciyata, wa inni, lalle ni, la astaghfirullah, ina neman gafara Allah, fil yawm, a cikin wuni ɗaya, mi'a marra, kaman kafa 100. Wannan hadithi asalinsa hadithi ne riwaya na Muslim rahmatullahi alai a hadithi na 2702, kuma hadithin iya da babban darasi. Manzo Allah ke cewa wa innahu la yughan ala qalbi, wani lokaci akan lulluɓe zuciyata. La yughan ai shine la yughsha wa la yutgha wa la yughta wa la yughta wa la yughsha. Wato lokaci sai in ji zuciyata kaman an yi rufi a kanta. Abin da rufi yake nufi shine wani lokaci nakan shiga cikin mantuwa daidai lokacin da nake so na fara wasu azkar, sai hidiman al'umma su rufe mun, ban samu fara time da nake son fara ambaton Allah ba, ko matsalar sallan gawa, ko matsalar ma'aurata, ko matsalar masu rauni da ake azabtarwa a garuruwa sun zo wajensa. To shine ana mantar da ni kaman as-sahau ne. Ina son na fara daidai lokaci kaza, sai dan samu jinkiri saboda matsalan al'umma da ake ciki. To irin wannan idan ya faru, fiyayyen halitta ya ce in na manta wani ambaton Allah da nake yi a daidai gabar da nake yi, ba fa sallah ba, a'a, kawai irin azkar da ake yake na shari'a, ya ce la'astaghfirullah, idan na tuna sai na yi kafaran wannan, shine yin istighfari, fil yaumi, a wuni ɗaya, mi'a marra, kafa 100. Idan na manta wani zikiri ko wani ambaton Allah da nake don maslahar al'umma da ta zo gabana ko humumul umma, to nakan yi istighfari sau 100 dalilin wannan. Wannan fafiyayyen halitta kenan, sallallahu alaihi wasallam. Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, dan gatan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba a yi ɗan adam irinsa ba a duniya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya yabe shi da wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Dukkan magana idan yayi ta sai dai wahayi ne. Allah ya yabe shi da cewa ba ma shi kansa ba, wanda ya bi shi, shi ma shiryayye ne, shi mutum ne mai tausayi da jinkai. Babu mai juriya zuwa ga Allah na ibada irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a zalika, idan ya yi jinkirin ambaton Allah sai istighfari kafa 100. Ba fa idonsa ne ya ga laifi ba, ba bakinsa ne ya faɗi laifi ba, ba fa hannunsa ne ya laifi ba, a'a, kawai jinkiri ya samu na yi Saboda mas'uliyya ta al'umma da ke kansa, amma sai istighfari kafa 100. Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ke zama darasi mai girma ne a gare mu. In dai kawai abin da ya faru na jinkiri ko manta ambaton Allah dai saboda hidimar al'umma ya sa istighfari kafa 100, don Allah, abubuwa da ido yake gani yau a bayyane da kuma cikin yanar gizo, me za mu ce? Abubuwa da bakunan mutane yake faɗa a yanzu, mutane sukan yi magana, su yi sharri, su yi ƙazafi yadda ka san babu kiyama, tare da cewa duk abin da baki ya faɗa za mu tsaya gaba ga Allah mu maimaita shi, imma alheri wa imma sharri, a kuma saka wa kowa gwargwadon irin aikin da ya aikata. Shi yasa duk mutumin da ke so ya tsira sai ya kiyaye wannan wasiyar fiyayyen halitta ga sahabbai, shine wannan harshen to ka mallake shi, ka fi ƙarfinsa. A yanzu sai mu ƙara da yawan rubutun hannu, chatting, social media, abin da za ka rubuta za ka tsaya gaba ga Allah ka maimaita shi, kuma ka kare kanka. Kuma tsaya wannan ba ma tsayawa ne na gata da za a baka kujera ka zauna ba, a'a, mutum zai tashi ne yadda babarsa ta haife shi a duniya, ko kaciya ba a yi wa mutum ba, hagu da shi babu komai sai wuta. Kawai ya tsaya yi bayanin ayyukan da ya yi. Allah shi samu wanye lafiya, Allah shi samu wanye lafiya, Allah ya sa mu fi ƙarfin gabanmu, Allah shi sa mu fi ƙarfin gabanmu. Kuma a cikin babin nan yana ƙara bayyana mana muhimmancin du'a, addu'a, shine fa akthiru du'a, ku yawaita addu'a. Yana cikin abin da ke damuna a wannan zamani da muke ciki, akwai jama'ar da sun rena addu'a, musamman waɗanda suka yi karatu na zamani da wanda suke ganin su activist ne, irin 'yan juyin juya hali masu gwagwarmaya. Duk abin da ka ce addu'a, su addu'a tun yaushe ake yin ta ne? Da ciki akwai 'yan boko. Wani zai ce kai ma dan boko ne. Eh, dan boko ne, amma dan boko da kuma dan Arabiya ai two in one ne ko ya akar makalla? Ai ba ɗaya muka riƙe ba, in an yi bokon kuma an yi Arabiya. Shehi yakan ce mun ya gane ya ce malam mai hagu da dama. To akwai hagu akwai dama, ba ɗaya aka riƙe ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ba mu ikon aiki da shi duka. Addu'a ba abun walakantarwa ba ne. Babu laifi ga mutumin da yake da halin aiki ka ce ka yi aiki da addu'a, amma kar ka kuskura a same ka da tunanin walakanta addu'a. Talaka suna addu'a, ka lalle ku bar addu'an nan, ku bar me addu'a tun yaushe ake yin ta. Kar ka kuskura a same ka da wannan, musamman cikin al'amarin da ya fi ƙarfinka. Wallahi addu'a ko sa kafar takalmi za ka yi kai ka roƙi Allah. Ka miƙe za ka sa takalmin ka, ya Allah ka sa sa takalmi a cikin daidai. Don wani a sa takalmin zai faɗi ya mutu. Wani sa takalmin ta ya je sa sau cike samu akwai kunama a ciki ta ɗana masa. Me zai kuɓutar da shi? Addu'a. Addu'a ba abun walakantar ba ne. Karka kuskura kai matakin da kake ga wai addu'a Allah an yi ta yi ba ta da wani amfani. Haka sai mutum ya ce maka ai sahabbai ba addu'a suka yi ba. Wallahi sahabbai sun yi addu'a. Sahabbai sun yi me? Sun yi addu'a. Fiyayyen halitta filin daga ya je shi a Badar yana ta addu'a, ya Allah ga sahabbanka da ba yaƙi baka huto ba, ya Allah idan ka bari aka halakar da su, ya Allah ba za a bauta maka a bayan ƙasa ba, ya Allah, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara, ya Allah ka taimake su. Yana addu'a har mayafinsa ya faɗi. Abubakar Siddiq, as-Siddiqul Akbar, dattijan arziki, dattawan arziki na farkon zamani, bayan Allah na kware, ya zo ɗauki mayafin fiyayyen halitta ya ɗora masa a kansa, ya ce annabi Allah ya amsa maka. Ai ko talakan gari wani addu'a Allah zai amsa, bare ka annabi, ai haƙuri, Allah ya amsa. Sahabbai sun yi addu'a. Sai dai kuma akwai wurin da sai an haɗa addu'a da aiki, wannan kuma daidai ne. Ba zai haka kawai a gidanka iyalinka ta ce kuɗin cefa ne baka ki zuwa kasuwa, an yi sai ka ce za mu yi addu'a Allah zai kawo. Wannan kuma ganganci ne. Sai ka tashi za ka fita kasuwa sai ka ce ya Allah za mu je nemo halal, Allah ka taimake mu akan neman halal. Kaga ka fara aiki, ka yi me? Ka yi addu'a. Sai mu riƙa haɗa biyu. Shi yasa manzon Allah tsira da aminci saboda ke ce mana Ma min shay'in akramu ala Allah min addu'a. Babu wani abun da ke da daraja a wurin Allah kaman addu'a. Wannan hadithin iya cikin Tirmizi, hadithi na 3370. Babu wani abun da ke da daraja, babu abun da yake as honorable a wurin Allah kaman addu'a. Duk wani honorable a wurin Allah na biyu ne, na farkon shine addu'a. Ba abun da Allah yake ga darajarsa irin ka yi addu'a. Ke sa ita addu'a ibada ce. Shi ɗan adam in ka yawaita roƙonsa sai a samu matsala. Shi kuma Allah in ka daina roƙonsa ne ake samun matsala ɗin. Saboda ɗan adam taskarsa na ƙarewa, amma taskar Allah ba ta ƙarewa. Shi yasa duk wanda ya san rayuwa, duk abin da ka sa a gaba ka riƙa yin addu'a, kana roƙon addu'a. Duk wanda kake ga ya fi ka nagarta, an ka gan shi ka ce da Allah a mana addu'a, a mana addu'a, ka roƙi addu'a. Kana da bukatunka, ka roƙi addu'a. Yara ƙanana da suke karatun Ƙur'ani ba su balaga ba, wanda ba su da laifi a wurin Allah, an ka ji Islamiyya ka ce a mana addu'a. Duk inda ka ga wani malami mai karantar da addini kana ga fi ka kusanci da Allah, roƙi addu'a, da Allah akar maka Allah a tuna da mu addu'a. Ba a san bakin wa Allah zai karɓa ba. Duk abin da muka sa a gaba mu riƙa haɗawa da addu'a, mu tsarkake zuciya wurin addu'a. Kuma in muna addu'ar mu yi me? Mu sakankance akan Allah ya karɓa. Kar ka riƙa addu'a kana kokonto ko za a yi ko ba za a karɓa ba. Shi yasa hadisi ya ce faqamnu ay yustajaba lakum, hadisin da ke Muslim na 379, sai ce ka sakankance, ka nutsu cewa wallahi Allah ya karɓa. Shi yasa Sheikhul Islam rahimahullah yana addu'a ya ce Allah karɓi addu'ar mu, ko kuma ya ce Allah ya karɓa, sai a ce insha Allah, sai ya ce a ta hakikan kenan ko? In ka ce insha Allah mun yadda, amma na tabbas din kake nufi insha Allah. Saboda mai ba a son kokanto a addu'a. Ka suka samu ka zama kana very optimistic akan cewa addu'ar da kake Allah yana karɓa. Optimism iya da muhimmanci a addini, pessimism bai da asali. Duk abin da ka dogara ga Allah ka ɗauki optimism. Mafhum? Tayyib. Yayi muke da lokaci? Na'am? Minti nawa? Minti 7? Eh, za mu iya ƙara babi ƙwaya ɗaya wannan babin ko? To bismillah.
فضل التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير. قال صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. فضل التسبيح
تسبيح
والتحميد والتهليل والتكبير. قال صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر.
ولو كان مثل زبد البحر. Babi na 130 a Hisnul Muslim. Fadlu tasbih, falalan tasbihi shine subhanallah, wa tahmid da alhamdulillah, wa tahlil shine la ilaha illallah, wa takbir shine Allahu akbar. Subhanallah shine tsarki ya tabbata ga Allah. Walhamdulillah shine yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wata halil shine la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wata takbir shine Allah mai girma ne ko Allah mafi girma ne. Mafhum? Tayyib. Qala al-musannif rahimahullah, mai wallafa wannan littafi Allah ya masa rahama, Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayhi ke cewa man qala subhanallah, wanda ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, subhanallah wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabo da gode masa, fi yaumin, a cikin wuni, mi'a marra, kafa 100, huttat khatayahu, ana kankare masa kurakuransa, walau kanat misla zabadil bahar, koda ya kai kwatankwacin abin da ke kama tasowa akan ruwa a kogi yawa. Ana iya cewa kamar yawan kumfan kogi. Duk wannan fassara ne.
Wannan hadisi riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an. Asalin hadisin iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2600 ne da 91. Man qala, wanda ya ce subhanallah wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabo da godiya zuwa gare shi. Iya daga cikin zikiran da ake yi da safiya da kuma da me, da yammaci, duka ana iya karantawa. In ka yi su mi'a marra, kafa 100, to za a kankare maka kurakuranka tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa tasbihi tsarkake Allah ne, shine glorifying Allah, wato tsarki ya tabbata ga Allah. Dukkan naƙasu ba a jingina ta ga Allah. Dukkan siffar kamala ba wai ana jinginawa ga Allah ba, asalinta ta Allah ce. Dukkan kamala siffa ce ta Allah. Mafhum? Kaman adalci na Allah ne, buwaya na Allah ne, ilimi na Allah ne, tausayi, jinƙai na Allah ne. Mafhum? Waɗannan duka siffofi ne na kamala. Kuma kaman mamallakin mulki, ai siffar kamala ne. To asali za ka ga tushen kamala daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sau nawa tasbihi ya zo a ƙur'ani? Aƙalla tasbihi da ishtiƙaƙin kalmomin tasbihi aƙalla ya zo a ƙur'ani sau 41. Mafhum? Tayyib, shine tsarki ya tabbata ga Allah. Surori nawa suka fara da subhana a ƙur'ani? Ba aya ba, sura. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan. Tsarki ya tabbata ga wanda ya isra'i da bawansa a daren, a wani dare. Kaga subhanalladhi farawa da tasbihi ne. Kana da wata aya ba sura ba aya ba fa? Yusabbihu lillahi, sabbaha lillahi. Kaga dukkaninsu da me suka fara? Da tasbihi ne. Mafhum? Duka tasbihi ne, da tasbihi suka fara. So da haka za ka ga Allah ta'ala yakan buɗe magana a ƙur'ani da tasbihi don ya yi me? Don ya tsarkake kansa daga dukkan naƙasu ko aibi. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul Hakim, min babil misal. Kaga abin da ke sammai da ƙasa suna yi wa Allah mai tasbihi. Sai ya ce Allah ɗin shi mai menene? Mabuwayi ne mai hikima. Kaga ya fara da tasbihi kuma sai tabbatar da siffa ta kamala zuwa gare shi, ya kuma tabbatar da sunayensa al-asma'ul husna. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Za mu tsaya a nan wurin insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu tashi akan darasi na 40 da nawa? 42 insha Allah, shine man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma arham aba'ana وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.